An yi Shata kafin ƙarfin media, baka da waya, baka da komai, amma duk Afirka duk wanda ya kace Shata ya san waye Shata, ko waye uban shi wallahi. Sai dai ko ya ce shi baya ra'ayin Shata, ka gane, ko baya son Shata, amma an ce Shata zai ce na san shi. To ba na so in yi kuri, amma dai a nan dai a yankinmu na arewa Najeriya da ɗan zagayenmu na area nan, ko ba ka son Rara?
Ka san shi. Ka san shi dan mai.
Ko ba ka son Rara?
Ka san shi.
To kuma saboda ku ne wannan abu, ku ne kuke yin wannan abu, saboda ni din in ni ne kadai ne zan yi waƙa ta ku kulle a cikin ɗaki, wallahi ba za a yi ba, zai yi ba. Saboda in ba ku ɗauka kun yaɗa ba, wallahi ba za a ji ba.
Wannan gaskiya ne.
Ku ne masu yin wannan abun. Shi sa kullum nake ce ma Alikima, duk rigimar da za ta zo, idan za a ce za a taɓa TikTokers, to ba na ciki. Da an zo TikTokers za a gane ni interest ɗina akan TikTokers. Mun yi da yawa, an yi rigingimu sun taso, duk wanda ya ce to ku taka masa burki. Ni dai a kaina idan ya taɓa yan TikTok kamar ya taɓa family na ne. Mu tsaya a nan, saboda in na shiga ɗaki ne waƙa da ni da matata da matana gaba ɗaya muka ɗora, idan miliyan 1 ne da mu, miliyan 2, 5, to in mu haɗa yan TikTok ɗin mu gaba ɗaya a haka yanzu muna da miliyan 370. Wannan wajen wata 3 kenan muka yi wannan analysis ɗin namu. Yanzu daga wancan lokacin zuwa yanzu mutane akalla sama da 6,000 ko 9,000 sun karu.
Wannan gaskiya ne.
3,000 sun shiga group, sauran kuma suna nan kawai suna yi ne, har yanzu ana gwadawa a gani da gaske suke yi, saboda in ka ɗauko wanda ba da gaske yake ba, shi da ya fara zai fita. To gaskiya ina alfahari da ku, ina ƙara muku godiya, kuma ina fatan za ku yi alfahari da ni da izinin Ubangiji. Za ku yi alfahari, a za ku yi sai nan gaba da izinin Allah. Ai sai dan da aka ce a cikin kuɗin na wawashe 100, kowa na saka na mai igiya, na ce ga inda za ku zauna, ga kuma abokan zaman ku, kuma ga abin da waɗannan matan za su shirya kansu. Za da kuka san kai da yawa gaskiya, saboda duk matan da suka yi aure, processing da muke yanzu, dole sai sun samu jarin da za su riƙa riƙe kansu. Idan mazajen sun zo, su ma su taimaka musu. Mutum ya zo kawai a sa mai taliya da wake, sai ya gama ci sai ta ce ai ni na biya kuɗin.